Mutane biyu ne kacal ake sa ran kowane ɓangare na Kwankwasiyya da na Gandujiya zai je da su gaban Shugaba Tinubu domin sulhunta tsakaninsu, a cewar jaridar Daily Trust. Rahotanni sun ce wannan yunkuri ne na narkewar aƙidar siyasar Kwankwasiyya a cikin jam'iyyar APC tun bayan da kotun ƙoli ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano da ta ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ne halastaccen gwamnan jihar. Kawo yanzu ba a saka ranar da Shugaba Tinubu zai wannan ganawa ba. Sai dai tuni ɓangaren Gandujiya ya gana da Shugaba Tinubu, duk da kwanaki kaɗan bayan ganawar an rawaito cewa ya kuma gana da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaba Tinubun dai zai yi irin abin nan da masu azancin magana ke kira da zuwa da kai ya fi saƙo. Ma'ana shi ne da kanshi zai jagoranci wannan zama na neman a sha sauran ruwan alwala domin zuciya ta yi sanyi, a daidaita tsakanin tsaffin gwamnonin jihar ta Kano guda biyu tun bayan da suka raba gari a wa'adin farko na lokacin da Ganduje na gwamnan jihar Kano. Sai dai saɓanin waɗansu rahotanni da ake yaɗawa cewa Shugaba Tinubu. Wata majiya ta kusa-kusa da ɓangaren Ganduje ta ce a wajen taron na masu ruwa da tsakin jam'iyyar, shugaban ƙasar kwata-kwata bai yi wannan magana ba, kawai dai ya jinjina wa Abdullahi Ganduje a abin da ya kira ƙoƙarin sulhunta 'ya'yan jam'iyyar a jihohin Ondo da Edo. Sai ya kira ga Gandujan da ya yi amfani da irin fasahar da ya yi amfani da ita a waɗancan jihohin domin sulhunta jam'iyyar a jihar Kano. Majiyar ta ce sai bayan an kammala taron masu ruwa da tsakin ne aka saka labule tsakanin Tinubu da Ganduje suka gana a sirrance. A can ne yake sanar da Ganduje aniyarsa ta maido Kwankwaso a cikin jam'iyyar APC, har ma ya buƙaci da Gandujen ya ƙara nazarin sabbin dabarun da za su sa a yi nasara. Sai dai mafi yawan 'ya'yan jam'iyyar APC da suka halarci wannan taro na masu ruwa da tsaki daga jihar ta Kano na da wani ra'ayi na daban kan wannan yunkuri, sai dai babu wanda ya samu damar amaye abin da ke ransa. A can wajen taron ma Shugaba Tinubu ya fahimci cewa jigajigan jam'iyyar APC na jihar Kano ba su ji daɗin hukuncin da kotun koli ta yanke kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar ta Kano ba. Amma shugaban ƙasar ya tabbatar musu da cewa bai da hannu ko kaɗan wajen faɗuwar jam'iyyar APC a jihar. Bayanai sun ce kwanaki kaɗan bayan ganawar shugaban ƙasa Tinubu da ɓangaren APC, ya kuma gana da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da dai babu cikakken bayanin abin da suka tattauna bayan ganawar shugaba Tinubu da Kwankwason, amma wata majiya ta kusa-kusa da Kwankwason ta ce shugaba Tinubu ya zaƙu a warware takun saƙar da ke tsakanin Ganduje da Kwankwaso, har ma ya buƙaci Kwankwaso da ya je ya sanar da jama'arsa wannan ƙoƙari da ake yi. Jigo a jam'iyyar APC Alhassan Ado Doguwa da yake sanar da jaridar Daily Trust ya ce shawara ce shugaban ƙasa ya bayar na sulhunta, ba wai umarni ba, ganin cewa dukkaninsu daga jihar Kano suke kuma bori ɗaya ake yi wa tsafi. Dama dai Ganduje da Kwankwaso sun daɗe tare a siyasance, sai a cikin shekarar 2016 a wa'adi na farko na gwamnatin Ganduje suka fara samun takun saƙa a siyasance har kowa ya kama gabansa. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.